Barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, yanzu malam zai ci gaba.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana saboda tsananin kyautata ma dabba cewa wani mutum ya zo na tafiya kan hanya, sai mutumin nan ya ji kishirwa ta dame shi, yana son ruwa kamar ya mutu. To sai ya zo bakin rijiya. Da ya zo bakin rijiya sai ga rijiya tana da zurfi, sai ya shiga cikin rijiyar nan ya samu ruwa ya sha. Bayan ya fito sai ya ga kare, kare yana shashsheka har yana fidda halshen shi saboda kishirwar da yake ji, har ya zama yana cin ƙasa ma. Sai ce kai, ina ganin irin kishirwar nan da ta dame ni ita ce ta dame wannan kare, ya kamata in taimaka mishi. Sai koma cikin rijiya ya ɗebi ruwa ga takalmin shi ko hufin shi, sai ya zo sai ya ba kare. Akan wannan sai Allah ya gode mishi ya gafarta mishi. Kare ne fa, sai Allah ya gafarta mishi. To mu ko nan mun ɗauki cewa kare wata dabba ce ƙazamtatta, in an ganta a buge a kashe, amma da yake ya taimaka ma wani abu mai rai, sai Allah sai ya gafarta mishi zunuban shi. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabban shi labari. Sai suka ce mishi, ah, manzo Allah, wa inna lana fil baha'im la'ajran. Manzo Allah, yanzu muna da lada in mun kyautata mu dabbobi? Suna tambayar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wasu na mamaki, yanzu za a ce wai dabbobi in muka taimaka musu muna da lada? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, fi kulli zati kabidin radaba ajr. Ai dukkanin abin da yake da anta danya, in ka taimaka mishi kana da lada a wurin Allah, kana da lada. Don haka ashe dukkanin abu mai rai, ko mene ne, dabba ce ko ƙwaro ko mutum, in ka taimaka mishi kana da lada, kana da lada a wurin Allah, kuma Allah zai gafarta maka zurbanka. Kuma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, akwai wata mata wadda yake Allah ya yi alƙawarin sai ya kai ta wuta saboda ta ɗaure kyanwa, ta hana ma kyanwa ta je ta samu arzikin Allah ta ci abinci, sai ta ɗaure ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ita bata bata abinci ba, kuma bata bari ta je ta samu abincin Allah ba. Hakken wannan ta mutu. Sai Allah ya ce sai ya kai ta wuta saboda ta ɗaure ɓoye shi, ita kyan wannan, bata bata abinci ba, bata bari ta ci abincin Allah ba, don haka za a kai ta wuta dalilin haƙƙin kyanwa. To nan me kace ma waɗanda ke ɗaure dabbobi suna ganin cewa wai ai dabba, a to ai dabba ce, to ai menene? Sai mutum ya ɗaure dabba ya kai ta, ya ɗaure dabba ya tafiya shi, ko ya ɗaure dabba a cikin gida bai bar mata abinci ba ya tafiya shi office, ko kuma mace ce ta ɗaure dabba ta tafi wurin buki, ko kuma waɗanda yake wulaƙanta dabbobi suna bari su da yunwa. Duk wanda ya tsare dabba har ta mutu akan bai bata abinci ba, ko kuma ta kama da rashin lafiya, yana da hanyar da yake taimaka mata da magani bai yi ba, a wurin Allah, Allah zai tambaye shi haƙƙin sun dabba na ranar alƙiyama, kuma Allah zai hisabi tsakankanin shi da dabbobi da waɗannan dabbobi akan abin da ya faru. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari hayyo wata mace karuwa ce ba fasika, karuwa ta zo sai ta ga dabba, ta ga kare, shi ma irin wancan mutumin kenan.
Na'am. Na'am.
Kare yana neman ruwa ya sha, babu, zai mutu. Sai dabba, sai karuwa sai ta je sai ta samu ruwa, sai ta ba kare, kare ya sha sai ya rayu. Dalilin haka an ka gafarta mata. Ka ba ka gani, saboda taimaka ma wani abu wanda an mai rai. Kaga dukkan waɗannan abubuwa suna ƙara gwada muna irin abin da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da dabbobi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummar shi cewa in za a tafi, in za a yi dogo tafiya da dabba, to a tausaya mata. Kamar irin waɗannan da ke ɗaukar dabbobi a sa cikin motoci daga nan arewa a ce za a je kudu, sai ka ga dabba awa 12, awa 24 tana tsaye a matse, kuma babu abinci, sai dai in ta mutu a jeho waje, ko kuma kafin a kai kafa sun kumbure.
Na'am. Na'am. A mace kuma.
To dukkanin irin wannan bai halalta a cikin shari'ar musulunci.
Ko masu ƙaho da marasa ƙaho.
Ko masu ƙaho da marasa ƙaho a haɗe su wuri guda, waɗanda suna cutar da wannan, dukkanin wannan a cikin musulunci baya halalta. Dole ne a kula da dabbobinsu, a kula da matsayinsu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ga sahabban shi akan in za su yi tafiya, ko akan tafiya in suka tafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa sahabbai cewa in kuka je ga wuri inda za ku tsaya ku yi sallah ko ku ci abinci, Kada ku yadda ku fara sallah sai kun ɗauke ma dabbobin nan kayan da a bisa jikinsu. Misali, za ka yi kun yi tafiya, kun azama jaki kayayyaki akan a gaban shi, ko raƙumi an ɗora mishi kayayyaki. To in aka zo za a yi sallah, ka ce a bar shi kawai mutum yi sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi sai kun fara cire mishi kayan nan ya huta, sai ku je ku yi sallah, ku ci abinci. In kun ƙare sai ku sake aza mishi. Amma ku ce ku bar shi da kaya tun da dabba ce, manzo Allah ya ce kada ku yi haka nan. In kuka zo wurin sallah, to ku tabbatar da kun kwance waɗannan. Shine Anas ibn Malik ya ce kunna idza nazalna manzilan la nusabbihu hatta tuhalla rihal. Mun zamo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in muka sauka ga wani masauki, to ba za mu sauka ba, wato mana ba za mu yi sallah ba sai mun kunce ma dabbobin mu abin nan da a bisa gaban su don su huta. Wannan shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni kamar wanda ya zo cikin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu. Manzon Allah ya umarni ga sahabban shi cewa in kuka zo kuna kan tafiya da dabbobi, to in kuka zo inda adda haki da abincin dabbobi, to kada ku yi gaggawa, ku ba su dama su tsaya nan su huta su ci abinci. In kuka je ga inda ba abinci, faƙo ne ko daji inda adda fari, ku yi ƙoƙari maza ku wuce don kada su nemi abinci ko ruwa babu, to ku yi gaugawa wucewa don aka ga inda suke samun abinci su dabbobin nan. Kaga wannan don kula da haƙƙin su. Shine ke cewa idza safartum fil khasabi fadul ibla haqqaha wa idza safartum fil jarbi fa asri us-sayr. In kuna tafiya a cikin inda adda haƙi na abinci da ruwa, ku ba dabbobi raƙuman nan haƙƙin su, su tsaya su yi kiyo su ci abinci kafin ku wuce. Don kai mai ita in ka ji yunwa ai tsayawa za ka ci abinci ko?
Haka ne.
To su ba ka ba su. Shi ne kuma in kuka je inda adda rashin abinci, to ku bari ku tsaya wurin. Wannan inda babu abinci, to ku gaugawa ku wuce don su samu abinci. Shi kaga duka wannan yana gwada mana kenan azama dabbobi wahala ko a je da su a kai su har wuri mai nisa awa 24, tunda kai mutum ya kamar ka tsaye wuri guda awa 24 zaka faɗi.
Sosai.
Akwai wahala. To su ma ai umaman amsalukum dabbobi ne.
Kusan waɗannan irin dokokin kusan akwai su a ƙasanmu, musamman jihohinmu na arewa, wanda tun zamanin Sardauna akwai su. Amma sai zama enforcing ɗinsu kuma ya zama akwai dokar da za ta ƙara ƙarfafa kula da irin waɗannan al'amura na sha'anin dabbobi, musamman in za a kai su waɗansu jihohi haka. Akwai dokar da ta nuna da cewa da an yi kilomita kusan 300 zuwa 500 a dakata, a saukar da su su ci su sha, sannan a maida su cikin motar, sannan a ci gaba da tafiya. To wannan kusan manzo sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar da mu shikenan tun kamin ma bature ko duk wani mai son ya kare 'yancin dabba ma ya kawo mana su ke.
Ai mu musulunci addini ne kammalalle, babu abin da muke nema wajen musulunci. Duk abin da ka sani akwai shi musulunci, sai dai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda ko bai sani ba bai sani ba, sai ya je neman ilimi. A jisa Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace ni yau na kammala muku addinin ku, ya kammala, ba abin da babu ciki, kuma na cika muku ni'imata, sannan na yadda muku musulunci ya zama addini yardadde. Abin da an ka yarda da shi ya kammala. Inda yana da nakasa ba a ce mai an yarda da shi, to bai da nakasa, don haka an ka ce tunda ya kammala a yi aiki da shi, ko bi akwai shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna. Don haka waɗannan dokokin da duk ake ganin wai an samu daga turawa, a ai dokokin Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka suka gyara, don sun san shi ne al-insanul kamil, mutum kammalalle. To sannan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yau ya yi hani da cutar da dabba, kamar da mun kai bayani.
Kamin nan malam, la'akari da irin hakkokin da suke da shi a kanmu da kuma irin fanni haka na kimiyya inda akan yi amfani da su wurin gwaje-gwaje kamun a yi magani da ɗan adam zai sha, ko kuma za a yi koyan fiɗa a kansu, kamar mu da muka yi aikin likitan dabbobi haka, mukan samu dabban da za mu yi koyi ne a kanta, domin idan muka samu wacce take da rai ko kuma mara lafiya kwatankwacin irinta, za mu iya magance irin wannan matsala a kanta.
To.
To idan muka yi la'akari da hakkin da kuma irin waɗannan karatun da shi ɗan adam zai samu da kuma amfanin da mutum zai samu na gwajin magani da cutar da ita dabban Akwai alaƙa ko wannan na zaman kanshi cutarwa kuma wani abu ne kuma daban?
Wato shi musulunci abin da ya hana fa, dukkanin abin da za a yi wanda baya da amfani, kamar wada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe tsuntsu ba don ya ci naman tsuntsun nan ba, ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. Duk wanda ya kashe tsuntsu haka dai kawai ya gaba ya kashe shi, ko wata dabba ba don ya ci naman ta ba, ranar alkiyama Allah zai tambaye shi. To a nan wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nuna muna kenan, in dun amfani ne babu lafi. Ai Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, khalaqa lakum, ya talita muku don ku an ka talita dukkanin abin da yake bisa ƙasa. Mutum ya fi dabba daraja. Walaqad karramna bani adam. Don haka mutum ya fi dabba daraja. Anan in ana son a yi bincike na fiɗa ko na aikin likitanci, in an ce da mutum za a gwada, za a halaka mutum. Ai yanzu misali a ce wai bari a samu mutum a fasa cikin shi don a gano in akwai ciwo iri kaza don a magance saura, ai bai yi ba. Don haka tunda Allah ya talita dabbobi don mutane, ya ce don ku, kuma har ya ba da dama ku yanke, ku kashe, ku ci. Don haka an ba ku dama ku yanke, ku kashe, ku yi magani. Irin ka fahimta ko? An ba ku dama wanda an ka ce ku ci, ai da ci da magani ko wannan su don ka rayu ne. Don haka a nan ya halatta ka shari'a musulunci. Eh, shi sa an ka ce an talita muku su don amfanin ku, don amfanin ku. Irin ka fahimta?
Na fahimta.
Na'am.
Cutarsuwa kuma, dangane da cutar da su, akwai abin da ya nuni, duk da dai mun fahimci suna da hakkoki, kuma idan aka keta hakkokin cutar da su ne aka yi. Dangane da cutar da su akwai ukuba?
Akwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana awa dabba musula, ya hana yi. Har yana cewa la'ana Allahu man masala bil haywan, Allah ya la'ani duk wanda ya yawa dabba musula. Kamar misali a kace gaɓar dabba tun tana da rai, ko irin abin da ake yi, sai a koro dabba da gudu, sai a kace mata kafa, ko kuma a kace kafar dama, da wasu abubuwa da ke nuna a yanki namun jikinta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka Allah ya la'ane shi. Kaga ya hana a cutar da dabba. Sannan wata ran wani jaki ya biyo, ko da jakin ya biyo sai manzon Allah ya ga jakin ayi mishi tsaga ga fuska, ga jini na zuba, ayi mishi tsaga. Sai manzon Allah ya ce la'anallahu allazi wasimahu. Manzon Allah ya ce wanda duk yawa wannan jakin wannan, Allah ya la'ane shi, saboda ya zama cutarwa. Don haka akwai ukuba ƙwarai. Ma'anar la'ana shine a nisantar da kai daga rahama Allah. Manzon Allah ya hana wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar Ibn Abbas ya rawaito, a tattara dabbobi a rinka wasa da su wanda ke cutar da su, kamar in za a yi caca, gambling. A haɗa rago da rago su yi kamra.
Faɗa kenan.
Su yi faɗa, ko a haɗa doki da doki su yi faɗa, ko kare da kare, ko zakara da zakara su yi faɗa, ko kuma a ce in za a yi koyon harbi, sai a ce wai bari a sake su su gudu a harbe su, ko a ce a yi competition na harbi, a saki kare ko dabba ta shiga da gudu, a gani wa iya harbi, sai kai a harbe su su mutu.
ko zakara da
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ya ce la tattakhizu shay'an fihi ruhu garadan, dukkanin abin da adda rayuwa to kada ku riƙe shi garali irin wannan, a ce wai bari a yi amfani da shi don a yi competition a ci. Shi yasa kaga ko cikin dawaki an yadda a yi sukuwa, amma ba a yadda aka masu faɗa ba. Gama su faɗa ya zama cutarwa, don guda zai zuwa guda rauni, baya halalta ga shari'a, ko kuma su shiga da gudu a halbe su. Kaga dukkan wannan ana gwada mana kenan cewa ba a yadda a cutar da dabbobi ba. Sannan don mazo Allah ya gwada mana ba a yadda a cutar da dabbobi ba, akwai waɗanda yake suna hawa bisa ga dabbobi sai su yi tsaye suna speech. Sai ga mutum ya yi tsaye bisa ga ban doki ko raƙumi, ya ɗauki lokaci mai tsawo yana speech, shi na jawabi. Shi ko dabban nan tana wahala. To saboda yawan wahala da dabbobi ke yi irin haka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum an tattakhizu zuhura dawabikum manabir, fa inna Allah innama sakharaha lakum Tuballighakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus wa ja'ala lakum al-arda fa 'alayha faqdu hajatakum.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi hattara, kada ku riƙi bayan dabbobinku ya zama matsayin mimbari inda kake zama ka yi dogon jawabi. Yace ku yi hattara da sanya dabbobinku su zama a wurin mimbari, matsayin mimbari. Ku sani Allah ya sanya muku waɗannan dabbobi don su ɗauke ku ko kayayyakinku zuwa ga wani wuri inda ba ku iya cimma wannan wurin sai kun wahala. In an ce misali zaka je wani gari tafiya kilomita 10, 20 ƙasa, zaka wahala. To Allah ya baka dabba ka hau baka wahala ba, kuka aza kayan ku ku je baka wahala ba. Yace amma ku sani Allah ya shimfiɗa muku ƙasa, don haka kuna iya tsayawa bisa gare ta ku yi duk abin da kuke so. Don haka ku riƙi ƙasa don biyan bukatunku. In za ka yi jawabi ka hawa bisa ƙasa, ita ba ta gajiya, amma ita dabba tana gajiya. Don haka kada ku riƙi dabba matsayin mimbari sai ka hau ka yi tsaye bisa awa guda, awa 2 kana jawabi. Ya ce za ka yi sauka bisa ƙasa, dabban nan tana da rayuwa. Yanzu kai in an ka ce kai za a hau banka awa ɗaya, ai ba za ka iya ba. To don tana dabba ba ta magana, in ba ta magana ubangijin da shi ya sa abin da take faɗi ya hani game da wannan. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa mana koyo shi akan muhimmancin kula da wato dabbobi da kuma wato kula da haƙƙinsu. Sannan wani mutum an same shi daga cikin mutanen Lansaru, Lansaru mutanen Madina.
Na'am.
Ya zama yana wahal da raƙumin shi, yana wahal da shi da aiki, ya aza mishi dabbobi in kayan da suka fi ƙarfin shi. In ya je shi wurin noma ya wahal da shi, ya hana mara raƙumi hutawa, ya zama yana azabtar da shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin wata rana, sai raƙumin sai ya koke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Sai manzon Allah ce ina mai wannan raƙumin? Ya ce gani manzon Allah. Ya ce afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati malakaka Allah iyyaha? Shin kai baka jin tsoron Allah game da wannan dabba wanda Allah ya mallaka maka ita? Ka ji tsoron Allah game da ita. Bari ganin tana dabba wai kai ta wahala ita. Ka ji tsoron Allah game da ita, Allah zai yi hukunci tsakaninka da ita. Kaga wannan manzon Allah na gwada mana kenan kula da haƙƙin dabbobi wajibi na.
Ko da kaman kasancewansu kaman raƙumi da wanda ake azama kaya, wanda suke safaran kaya daga gari zuwa gari, dole kenan mutum ya la'akari da nauyin kayan da za a aza musu, ba wai dan suna bahima na ɗaukan kaya kuma sannan sai aza musu kayan da kusan har zai fi ƙarfin su.
Akwai wani mutum da aka ce ma Sahal ibn Hanzaliya.
Na'am.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo wani wuri, sai ya tarar da raƙumi an aza mishi kaya, an aza mai kaya har sai da ban shi ya game da cikin shi saboda nauyin kaya, ya gantsiri kayan su yi mishi nauyi sosai. Sai manzon Allah ya ce ittaqullaha fi hadhihi al-baha'im al-mu'jama farkabuha saliha wa kuluha saliha. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah game da waɗannan dabbobin da ba su magana. Ku bar ganin ba su magana, ku ji tsoron Allah game da dabbobin da ba su magana, kuna aza musu kayan da ya fi ƙarfin su. Ku hau su bisa ga kyautatawa, kuma ku ci naman su bisa ga kyautatawa. Ashe kaga bai halalta ka azama dabba abin da ya fi ƙarfin ta, bai halalta. Ai kai ma Allah bai aza maka abin da ya fi ƙarfin ka ba. Shi sa Allah ta la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai azama rai komi sai abin da take iya ɗauka. To rai da aka ce ai ba ce ta mutum ɗaya ba, dabba ma rai ce, ai nafsu ce.
Haka ne akan wakil.
Don haka tunda Allah bai aza mata abin da ya fi ƙarfin ta ba, kai ma bai azama abin da ya fi ƙarfin ka ba. Kada ka azama wannan dabba abin da ya fi ƙarfin ta, baya halalta ka shari'a musulunci ai wannan haram ne.
Na'am.
To kaga ashe irin wannan cutarwar da ake ta wa dabbobi, kamar irin mutum iya je wurin da ake kiwon, ake lodin jakai, kaga an ɗauki jaki da ƙarfi an jefa cikin mota, ba wai ƙasar shi ba, ya faɗa bisa ga ɗan uwan shi, wani ya kare. Kamar irin abin da ke faruwa irin cikin kasunne wurin kiwon, wai ana ganin ai jaki ne, to jaki ne a wani shi, wai ai dabba ce. Dukkanin wannan bai halalta. Duk wanda
Amma kuma sai za su yi kuma su amfana da
kuma za su sai da shi ne su ci kuɗin shi ko su azama shi kayayyaki. To dukkanin wannan bai halalta. Duk wanda ke aikata haka nan Allah ya la'ane shi. Duk mai aikata haka to wannan Allah ya la'ane shi, dangane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan waɗannan abubuwa duka ba wai waɗannan mutane ba, kowa Allah ya azama kula da irin wannan haƙƙin.
Na'am.
Don haka shugabanni waɗanda Allah ya azama kula da al'amarin jama'a su sani Allah ya azama su kula da al'amarin dabbobi su ma.
Na'am.
Ranar alkiyama Allah zai tambaye su. Shi yasa Umar Radiyallahu anhu yake cewa wallahi duk da dabba ta bata ko ta ji yunwa, na san Allah zai tambaye ni. Dabba ita kanta. Don haka tun da haka ne, to akwai waɗanda da su masu kiwon dabbobin, da dillalai waɗanda ke sayar da dabbobin, da waɗanda ke lodi na dabbobin nan a cikin motoci, da waɗanda ke kula da kiwon dabbobin nan, da likitocin da ke kula da maganinsu da lafiyarsu, da kuma jami'an tsaro waɗanda ake sa suna kula da al'amuran mutane da dabbobi, kamar irin 'yan sanda, suna da wannan haƙƙi.
Sosai suna da.
Yawwa, ko irin civil defense da sauransu, da kuma shugabannin ƙananan hukumomi, tunda kula da wannan yankin ƙaramar hukuma nasu ne, da sarakuna da masu ungunne waɗanda yake kula da al'amarin dabbobin nasu ne, tunda muna ganin in an ka sace dabbobi suna hitowa su ce an sace dabbobin nan. Ashe tunda in an ka sace dabbobi suna magana, to kula da lahiyar su ma Allah ya aza musu. Da sarakuna da gwamnoni da har shugaban ƙasa, dukkanin su kowane game da kula da haƙƙin dabbobi, ranar alkiyama Allah zai tambaye kowa gwargwadon matsayin da Allah ya bashi game da mulki. Kowa Allah zai tambaye shi, kowa gwargwadon matsayin da Allah ya bashi.
Yanzu dangane da kaman muhallinsu da lafiyarsu, na ga ka koro bayani haka. Muhallinsu kaman irin tumaki da awaki da wayansu lokuta shanu ko kaji da sukan yawo a cikin unguwanni da sauransu. Akwai abin da musulunci ya tanadar ma ba su muhalli da za su zauna domin kariya da ruwan sama da sauransu? Kaman kara haka, in mutum ya je ga ruwan sama, duk ruwan da za a yi da akan dabbobin nan da yake karewa. Ruwan kankara ne, ruwa ne, gaba ɗaya duka. Akwai abin da musulunci ya karantar da mu kula da muhalli da lafiya?
Ƙwarai ko. Ai ayan nan dai da na faɗi.
Na'am, akramakallah.
In kaga fasarar da mallamai suka yi mata gwargwaron, sai ka ga ana cikin littafai: wa ma min dabbatin fil ardi wala da'irin yadiru bi janahi illa umamun amsalukum. Babu wata dabba da za ta yi yawo a bisa ƙasa ko tsuntsu mai fira da fikafikan shi tsakanin sama da ƙasa face al'ummomi ne irin ku. To shin kai kana son zama cikin ƙazamta? Ba su so su ma. Eh, kana son zama cikin ruwan sama? Ruwan sama na bugun ka? Su ma ba su so. Ina da kafinta. Kana son zama da yunwa? Su ma ba su so. Kana son zama da ciwo? Su ma ba su so. Kana son a doke ka, a buge ka? Ba su so. Don haka dukkanin abin da zai cutar da su, to musulunci ya hana a yi shi. Don haka wajibi ne a kula da muhallinsu, a share musu wuri, kada a jawo musu cuta. Sannan abin da mutane ba su fahimta ba shine rashin lafiyar dabbobin nan rashin lafiyar mutane ne, don su ne abincin mutane. Sannan bayan abincin mutane kuma su ne dukiyarku. An ka ajiye ta don in ka samu matsala ka sayar ka yi amfani da kuɗinta. To in ta samu ciwo, ciwo ya halakar da ita, ai ta na kasa. Ina da ka fahimta. Don haka suna da haƙƙi a wurin Allah wanda yake ranar alƙiyama mutum zai riba, mutum sai shi riba shi gani. Yanzu ranar alƙiyama in an ka zo an ka ce ba ma da mutum yake jayayya ba, wai yana jayayya ne da dabba, dabba shi mutum, amma dabba ta ƙarshe ya zai ji ranar alƙiyama. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ranar alƙiyama duk da dabba wadda ke da ƙafoni ta tuni dabba da bata da ƙahoni, to ranar alƙiyama saboda tsananin adalci na Allah za a ba waccan da bata da ƙahoni duniya, a ba ta don ta rama ga ƴan uwarta. Domin da balle shi don mi kaga dabba ce ƴan uwarta, balle kai da ka hita ƙarhi, ka hita hankali, kai mata a shi ka kenan aula naka yafi zama haɗari. Na'am.
To yanzu akarmakallahu, dabbobin nan menene makomansu idan sun mutu?
To shi dai dama makoma kowa ranar alkiyama za a tashi. Har da dabbobin nan in suka mutu ranar alkiyama da su za a yi tsayin alkiyama, waɗannan dabbobin. Kamar wannan abin da na ga maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a samu dabbar da ta tuni ta cutar da uwarta don ganin ba ta da ƙaho, ita ma za a bata ƙaho don ta rama a ranar alkiyama. Kaga shi nuni kenan zan ranar alkiyama za a yi tsayin alkiyama da waɗannan dabbobin, su ma za a yi musu hukunci. To bayan duk an ƙare hukunci tsakankanin dabbobin nan duka, ka san dama su mutane fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
Na'am.
Ya an gama taron alkiyama, wasu mutane za su suna aljanna, wasu na wuta. Haka jama'a ke karewa, in dai baka aljanna kana wuta, in baka wuta kana aljanna.
To amma su dabbobi su ba ka su aljanna, za a mai da su ƙasa, za ta musu kunu turaban, duk ku zama ƙasa. Wannan ma shine Qur'ani ke ba da labari ranar alkiyama, kafiri in ya ga an mai da dabbobi ƙasa, sai Allah ce wai qulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri na cewa kai co, ina ma a ce ni ma na zama ƙasa kamar wanda dabba ta zama ƙasa, ba za a mata azaba ba. Don haka dabbobi za su zama ƙasa ranar alkiyama, wato bayan an ƙare hisabi. Wannan shine makomarsu, za su mutu, za a yi alkiyama da su suma. Na'am.
Abokin tafiyan namu ya yi halin sa, nan za mu dakata da shirin namu na yau tare da malam a madadin shi malam Sheikh Mustapha Sidi Attahiru da hukumar gidan Wisal Hausa TV da ni kuma Dr. Abdullahi Abdullahi Raji da na gabatar. Sai ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير.